Shugaban ƙasar Burkina Faso, General Ibrahim Traore, ya fito ya yi wata babban magana a dangane da 'yan ta'addan da suka addaba wa ƙasar Mali, haɗe da kai hare-harensu a yankin ƙasar ta Mali, haɗe da nuna cewa su 'yan tawaye ne na cikin ƙasar a dangane da mulkin da ake gudanarwa a cikin ƙasar na mulkin soji. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya fito ya yi wani babban jawabi a dangane da 'yan ta'addan da suke addabar Mali, wanda ya tabbatar da cewa ba wai laifinsu ba ne, laifin waɗansu ƙasashen ne da suke ɗaure masu gindi. Amma babu wani ɗan ta'adda wanda zai baki ƙirji ya ce zai iya ja da wata ƙasa idan dai har ba yana tare da wani ɗaurin gindi wanda yake ganin na musamman ba ne. Akwai sa hannun ƙasashen Turawa a cikin wannan al'amari da yake faruwa, wanda kuma aka samu tabbacin ƙasar Ukraine, wanda asirinta ya tono a dangane da tallafin da take bawa ita kanta ƙungiyar ta Azawad ta ƙasar Mali, wanda ake yakar gwamnatin Assimi Goita, ma'ana dai sojan ƙasar Mali wanda yake shi ma soja ne kuma yake riƙe da ƙasar ta Mali, wanda suka nuna kwata-kwata mulkin da yake masu baya gudanar masu da adalci. Akan haka suka yanke shawarar gwara sun bijire a dangane da buƙatuwar cewa dole sai an raba ƙasar Mali a dangane da yanayin yadda suke ganin su ma sun isa su ci gashin kansu. Nan take dai yaƙi ya ɓarke tsakanin shugaban ƙasar Mali ɗin da kuma shi kansa da kuma ita kanta ƙungiyar ta Azawa ta cikin ƙasar Mali ɗin, wanda yanzu haka dai yaƙin ya yi tsauri, wanda har aka gano cewa Ukraine ita ce wacce take ba su tallafi. Ba komai ne ya tona asirin ƙasar Ukraine ba in bacin yadda suka riƙa daga tutoci irin na ƙasar Ukraine ɗin, haɗe da jinjina da godiya da ban girma a dangane da irin tallafin da ta kawo masu a lokacin yaƙin da ake gudanarwa, wanda har suka yi nasarar kashe ɗaya daga cikin sojojin Wagner na ƙasar Rasha, wanda yake kwamanda ne a cikin sojawan, wanda suke nuna godiyarsu da ƙasar Ukraine, wanda hakan ya nuna cewa suna taimakawa ƙasar, suna taimakawa su kansu ƙungiyar ta Azawa ne domin su yaƙi ƙasar Nijar, ba don komai ba sai sun san dan sun san cewa a ƙarƙashin kulawar ƙasar Ukraine suke. Don haka suke ƙoƙarin dawo da yaƙin Afirka wajen ganin cewa sun yaƙi ƙasar Mali haɗe da ba da haɗin gwiwa irin na ƙungiyar Azawa ɗin. Dama an ce da ɗan gari akan ci gari, wanda suke so su nuna wa Rasha bata isa ta gudanar da wani abu a cikin ƙasar Mali ɗin ba, wanda in dai tana nan ita ma za ta iya fito da nata makircin, wato dai ƙasar Ukraine. Wannan al'amari ya zama cuɗaɗɗen al'amari. Akan hakan shi kansa Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya fashin baki kuma ya tabbatar da cewa babu wani abu wanda zai sake zuwa wanda za su yarda da shi a yanzu, kuma suna nan dab da ƙara tura waɗansu makaman yaƙin, duba da yanayin yadda suka san cewa ciwon ƙasar Mali ciwon su ne, duba da yadda suka yi gamayya a cikin ƙungiya ɗaya ta AES. Dukan sojawa ne ƙarƙashin a ƙungiyar nan ta AES wacce ta ɗau nauyin ƙasar ta Burkina Faso, ma'ana dai da sojan ta Ibrahim Traore da kuma ita kanta ƙasar ta Niger da kuma sojan ta Abdulrahman Tiani da ƙasar ta Mali da sojan ta Assimi Goita. Wayannan ƙasashe ƙasashe ne waɗanda suka haɗe kansu a matsayin ƙungiya ɗaya, wato dai ta AES, da abin da ya faru da wata ƙasa za su kawo ɗauki zuwa wata ƙasa. Wannan shine alkawarin da suka ɗauka kuma sun tabbatar da cewa za su cika, kuma sai sun ga bayan ƙasar Ukraine da duk wata ƙasa da za ta iya tallafawa domin yaƙar Mali, su ba za su iya lamunta da hakan ba. Wannan dai shine bayanin shugaban ƙasar Burkina Faso, ma'ana dai Ibrahim Traore, a yau wanda ya fitar, wanda kuma ya tabbatar da baya jin tsoro haɗe da duk wani makirci da za a kullo wa ƙasashen guda uku. Masu sauraron mu ne yau da kullum, duka duka wannan kenan. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.